Ni dan Hizba ne. To ai na gaya ma, duk ɗan Kano mai kishin musulunci ai dan Hizba ne. Menene ma aikin Hizba ne? Shine hani ga mummuna, umarni ga kyakkyawa.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Mu ba abin da za mu ce sai alhamdulillah, alhamdulillah. Mu Kanawa, ko in ce musulmai masoya manzo Allah na duniya, wato dole ne mu yabawa musulmai na duniya, mu yaba wa musulmai na Afirka, mu yaba musulman Najeriya, mu yaba musulman jihar Kano, saboda yanda jiya tururuwa, yara da manya, maza da mata, muka fito kwai da kwarkwata, aka kewaye, aka ci abinci, aka yi sababbin ɗinkuna, aka baye-baye da kyaututtuka saboda tunawa da ranar haihuwar shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan abun farin ciki ne. Masu kuɗin jihar Kano, talakawan jihar Kano, masu zuciya, 'yan kasuwa, jami'an tsaro, Allah ya saka musu da alkhairi. Uwa uba 'yan jarida, musamman gidan rediyon Freedom, Allah ya saka musu da alkhairi. Jiya sun zama 'ya'yan halak, sun shiga cikin saƙo da birni da na sun ɗauko mutane rahoto da na gani da na ji saboda tunawa da maulidin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Cikin gari jiya kwai da kwarkwata an fito, masu ba da ruwa, masu ba da lemo, masu ba da abinci, aka kwana aka wuni, yara da manya. Wannan mu abun farin ciki ne. Kuma dama Kano ta Dabo gari mai mata, mai mota, mai komai da komai, mai ƙaunar manzon Allah. Ba abin da za mu ce a tattare da wannan farin ciki na jiya. Duk inda kai addu'o'i ake. Ga balaraban gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ba da hutun maulidi shekara 8 rabon da a yi wannan hutun. Da can ane tun zamanin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da Malam Ibrahim Shekarau da ana ba da wannan hutu na ranar Takuta, bayan hutu da federal take bayarwa na ran 12, to ranar 19 ma akan ba da wannan hutun na Takuta. Amma shekara 8 waccan rubabbiyar gwamnatin da ta fita ba ta bayarwa. Amma wannan Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce da mutanen Kano a fita a yi Takuta ha. Banda shi ma irin alhairi da gwamnatin jihar Kano ta yi da kaɓaki na shanu da raƙuma da raguna da aka yanyanka gidajen malamai da shehanai da sharifai da kowa da aka yi, wanda ni alhamdulillah ina ɗaya daga cikin jagoran da muka ɗauki gabarar rarraba irin wayannan abebaɗan na masoya da kuma na gwamnatin jihar Kano. To alhamdulillah, a matsayina na mai yabo a jihar Kano, kuma wanda nake cikin maji daɗi na ƙungiyar sha'irai ɓangaren Kwankwasiya, kuma nake ciyaman na ɓangaren sha'iran Kwankwasiya, wanda ina yin godiya ga Allah da wannan rana an yi abu lafiya an gama, ko zagin wani ko ƙwarzanar wani ba a yi ba. Kano ta karkwari daga ƙauyuka, mutane 44 local government da garuruwa ma an shigo cikin jihar Kano, an yi abin da ya dace a jiya. Allah ya saka kowa da alkhairi. Inda allura ta fita, Allah ya toshe gurin da dutsen Uhudu saboda arzikin manzan Allah. Mun gode, mun gode mutanen jihar Kano, alhamdulillah.
Yayin da gwamnatin ku ke shirin auren zaurawa, an ce an hango ka hukumar Hizba.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Dole ne a wannan gabar in sake jallin zami in yaba wa Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa wannan tagomashi na auren 'yan gata. Ai auren an canja masa suna, ba auren zawarawa ba. Yanzu kada wanda ya sake faɗa, ni ina gaya maka ofis ɗina zai ci gyaran, zai ci tarar mutum ya sake ci auren zawarawa. Auren 'yan gata, 'ya'yan gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce a zo a yi auren nan a cikin ƙarƙashin darakta na hukumar Hizba, Kwamanda Aminu Ibrahim Daurawa. Bawan Allah nan, Allah saka masa da alkhairi, yayi duk abin da idace. Ana bin abin, wato abin da zai baka sha'awa sharfaɗi, ana bin abin daki daki, tsari tsari, ba a yadda da shubuha a ciki ba, ba a yadda da yaudara ba. Kuma dan Allah, dan girman ma'aiki ake yin wannan sunna. Aure da ma sunnar annabi ne, wanda duk da na ji wa'insu mutane, wani na ji shi yana babatu akan wai abun kunya, wai daga cewar wannan wasan kwaikwayon da aka yi na bawa wa'annan rubabbiyar gwamnatin Wai wani ya fito yana murna wai ai an fasa yin, har yana gaya wasu mata wai an fasa yin auren zawara, ai gashi na dama banda mutane suna cikin yanayi a ce auren aure sunnar Manzon Allah za ka yi wannan, wanda ka mu kai mana adawa ta siyasa da kai aure sunnar annabi ne. To wallahi auren zawarawa yana nan daram dam, sati na sama za a yi shi. Aminu Ibrahim Daurawa ya ce in gaya muku al'ummar jihar Kano, wannan aure ba na zawarawa sunansa ba, sunansa auren 'yan gata. In ka sake ce auren zawarawa, to ni ofis ɗina zai ci tararka.
Wai ko ka lalaba wani ne ka ji?
Saboda haka A'a, ai mu muna gaya maka wani abu guda ɗaya, mu ne jami'an kula da sa ido hukumar Hizba, wato Allah ya saka duka ɗan Hizbar da yake jihar Kano da alkhairi, sun ba da haɗin kai. Wallahi ana abun cikin tsari, masu tantancewa suna yi, masu kula da amaran da angwayen suna yi, masu kawo wacce za ta zo babu mijin a nan za ta samu, da wanda zai zo ba matar a nan zai samu, da wayanda kuma daman da soyayyarsu. Wato shi gundarin yin auren ma ka san dan me aka ƙirƙiro shi? Ai akwai mutane kafin zuwan wannan gwamnati mai albarka, akwai wayanda ɗaɗɗaga bikin aka dinga yi ba halin yin auren. Wayanzu mutane suna ta surutun wai jama'a a wahala suke da yunwa, ba magana aure za a musu ba, in an yi auren ma saki ake. Waye ya gaya maka? Billahi allazi la ilaha illa huwa, da aka je aka yi ƙididdigar wancan auren lokacin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwason, an gaya ma adadin 'ya'yan da aka sama suna nan, kuma har yanzu auren yana nan. Sai kanka yayi tsawa, sai ka sha mamaki. To yanzu alhamdulillah, wato Sufi bawan Allah na Hizba, bawan Allah da Malam Aminu Ibrahim Daurawa da Khalid shine na uku, da wannan baiwar Allah Sayyada, wayannan shugabanni a cikin Hizba sun yi ƙoƙari. Sannan kuma ina yaba duk kwamandojin Hizba 44 local government yadda suka zo cikin tsari, babu shubuha a harkar nan. Likitocin da suke tantance amaran da angwayen suna yi, wanda ba a samu wata baraka ba. Ana aikin successful, ana yi da vacancy na 'yan siyasa da aka zo ana yi, ko ina an taba fa, ba wanda ba a taba ba, da wanda ka sani. Kuma masu cewar wai an tara matan ba mazan, wannan adawa ce. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da wani kwanansa 10 yana zuwa so yake shiga tsarin.
Amma fa labarin nan fa ya karaɗe gari ba cewa fa matan sun zo birjik amma an kasa samun mazajen nan.
Wasu sun shiga.
Kuma kuna tunanin ku rage fa adadin nan.
To Alhamdulillah, wannan adawa ce, amma ranka ya daɗe baraka ji, ni ga ne ba jiyau ba. Tunda aka fara harkar nan da ni da mutanen Hizba ake ta ƙoƙari da kujiba kujiba na yin wannan harkar auren. Masu ban harkar gado sun zo an ba su, sun je an zama an gama, masu kale da ɗaki, masu ɗinkin atamfofin amare, masu ɗinkin kayan angwaye, masu gasu nan daban-daban. Hizba inda ka san kasuwar kantin kwari, shiga da fita kawai ake yi. Matan sun zo, mazan sun zo. Wallahi yanzu zancen da nake yi maka, auren zawarawa, auren yan gata ɗin nan da ka gan shi za a yi, wallahi yanzu kusan wa'anda ba su shiga tsarin auren ba ma sun fi wa'anda suka shiga yawa. Wa'anda yanzu sai dai in za a sake yi, tunda mai girma gwamna ya ce kamar yadda ya zama zama daram, to aka auren ɗan gata zama daram, kuma dingayi sunan wannan auren da za a yi na yan gata. Ana nan, bara in gaya maka wani abu da abin da ya ban sha'awa jiya. Akwai hukumar Hizba, Allah ya saka mata da alkhairi, akwai wasu mutane da aka musuluntar da su tun a baya suka zo tsarin nan a baya lokacin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan Malam Aminu Ibrahim Daurawa shi ya aurar da su. Ɗaya sai mijinta ya rasu. Jiya mun fito ACG, mun to ya kamo hannuna mun fito tare da shi, sai ta tare shi ta ce mu ne wayanda aka musuluntar da mu kuma aka yi mana auren zawarawa. Sai ya ce yawwa, to me kike? Ta ce ai ka san mijina ya mutu ya rasu, shine na zo yanzu a sake bani wani. Ya ce to wallahi ya ji daɗi, ya karrama ta. Mujahid ya karrama ta, ya ce mata to ki yi haƙuri, yanzu an riga an tsarin abin, amma in za a sake yi, ya haɗa ta da wani, ce ka ɗau sunanta da waye da waye, za a sake aure ta. Da bata ji daɗi ba yanda ake faɗa, kaga mijin rasuwa yi ta kuma da a bata wani. To yanzu da a ce yanda ake faɗa bata ji daɗin auren ba a baya, ta kuma zuwa ta nemi wani.
Wai suna cewa tuni jikinku ya yi sanyi, gwiwar ku ta sare daga ita shari'a da aka yi. Kuma a baya bayan nan ma an jiyo shi jagoran jam'iyyar APC na ƙasa baki ɗaya, Ya yi wasu kalamai da ke nuna cewa kamar shi madugun ku ba kullum kansa ne a gaba, baya damuwa da talakawansa ko kukan ku.
To alhamdulillah, wannan bara in gaya ma, ai kana jin an ce jikin ta ƙauraye la'asar, to jikinsu ranar da kotu ta sanar cewar an karɓe mana gwamnati, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kai shaida ne. Jihar Kano an shiga ɗimuwa, wasu na faɗuwa, wasu na suma, wasu ciwukan suna tashi, wanda ba su da shi suna samu. Amma abin da zai baka mamaki, kwana ɗaya a cikin wannan matsayin, kwana biyu, kwana uku, dama duk mumini an jarrabe shi ba wani abu zai ba sai yi hirji ya addu'a, sai abun ya juye. Yanzu mu mun gama namu razanin, wallahi su suke da wannan razanin. In ka kalle su jikin ta ƙauraye la'asar, duk jikinsu ya mutu. Bara na gaya ma wannan surun bahani da tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya faɗa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wai yazu billahi, mutum babba kaman wannan wanda a garin nan har naɗi har wani suna aka sa masa, wanda mu a matsayin mu na yan adawa mun san sunan bai dace da shi ba, ake ce masa wai Kadimul Islam. Yanzu dama tsohon gwamnan jihar Kano ashe ya san dan wuta, ya san dan aljanna, da wai har zai buɗe baki wanda da kansa ya fito a midiya, ko ni ina da shi, kuma duk wanda ya je ya satin zai gani, yake cewa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso abinda ɗa yake yi wa uba ya yi masa. Ya dinga faɗar 'yan Dawakin Tofa sun zo, ya dinga zuwa godiya suka zo yi wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso akan irin taimakon da ya yi wa ɗansu in Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya yi masa kaza, ya yi masa kaza, ya yi masa kaza, ya yi masa kaza, ya ta faɗa. Amma yau adawa ta siyasa ta sa duk ya take wannan abun, baya duba girma da Allah ya bashi da baiwa da Allah ya bashi. Uba ne shi a jihar Kano kuma mai faɗa a ji, tunda karewa ma gwamna ya yi har shekara 8 a jihar Kano, da ta halak da ta haram, huɗu ta halak wacce Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya tsaye da shi, huɗu kuma ta haramun da aka yi mana ƙwace, gwamna na yanzu shi ya ci aka ƙwace masa.
Anya ko ba a ce abin nan ba.
To amma me mu masu bin doka da oda ne.
Ji nake kun je kotu kuma a can ma ba ku yi nasara ba.
Da muka je aka yi abu, ubanmu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce Allah ya isa. To dama Allah ne isasshe, sai gashi Ubangiji ya isar mana, gashi yanzu mun zo mun karɓa a salin alin. To abin da yake cewa banda adawa ta siyasa, tsakani ga Allah, duk yadda nake wa Abdullahi Umar Ganduje ba zan iya hararo masa wutar jahannama ba. Amma yau Abdullahi Umar Ganduje ya kalli mai girma ubanmu, jagoranmu, shugabanmu a siyasa, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yana iya mai da baki fari, ya ce masa wai dan wutar jahannama, tunda ya ce masa wai da ya zama bawa a aljanna, wai gara ya zama sarki a wutar jahannama. Tsohon gwamna, kai ka san dan wuta, ka san dan aljanna, dama kai da ake ce ma hadimul islam. To yanzu dan Allah dan annabi wannan magana ya dace, me ribar ta a faɗarta da ka zo kai, kuma wanda ba haka ba ne, kage kai shari. Yanzu mu in mun fito mun maka raddi, mun rama wa ubanmu da ka zaga, sai kuma a ce mun yi rashin kunya. To shikenan, aniyan moɗa ta buranda, Allah yana ji, wanda ya yi dan wutan yayi dan aljannan yana ji. Kai da ka zo kai mulki, ƴaƴanka da sirrikanka da yaranka, ka ɗebi dukiyar jihar Kano ka mallaka musu, ka ɗebi filotan jihar Kano ka ba su.
Wannan ba an ce duk zargi ba ne, kun kasa fito da sunaye.
Babu wani maganar zargi. Ina gaya ma wani abu guda ɗaya, in ka cire masallacin idi da aka rushe, wannan kuma dama masallaci ne, ka je ka ɗauko duk wanda ka sani inda ka ji an rurrushe ɗin na 'ya'yan Ganduje ne, na 'ya'yan na sirrikansa ne daga su
An ce wai kun kasa fitowa ku bayyana wa duniya sunaye.
suka mallaki wani. Gashi muna gaya maka 'ya'yan Ganduje ne, ana gaya ma da yaransa. Abinda aka mai da lalitar gwamnatin jihar Kano daga ƙwauri sai gwiwa, kowane mutum kawai shikenan dai ka raɓe su da saurayin yarsa da mijin yarsa da sirikin yarsa da ɗan uwansa da su duk ya ringa raba wayanda ya zaɓa shafaffu da mai. Wannan gwamnatin da ta zo yanzu, kamar wannan auren zaurawa, ni akwai yayana a ciki, ƴaƴan al'umma annabi ƴaƴana ne. Haka na dinga zuwa ina karɓa, da na je gurin kwamanda na Hizba na faɗi na ce to ga wasu bayin Allah suna son auren nan, sai ce a je a yi musu. Haka wanda bai da kowa ma, bai san kowa ba, in ya je sai a yi masa. Wannan abu ne na alhairi, amma dai kai co da wannan magana da aka kalli ubanmu aka ce wai ya zama sarki a wutar jahannama. To daɗin abin da ya wuta ta Allah ce, aljanna ta Allah ce, kuma shi ya san wanda zai bawa, ya san wanda ba zai bawa ba. Amma dai ina gaya masa cewa kufu alaika haza, Ya kama bakinsa ya riƙe shi, babba ne, kar ya manta. Wata kujera ta wani ka sauka ma daga kan lamba ɗaya, wata kujera ta je kana yi ka ta wani shugaban jam'iyya, wannan na je kana yi ka, billahi lazi la ilaha illa huwa, da wannan kujerar da aka bawa tsohon gwamna ta wani shugaban jam'iyyar APC, ina gaya maka wani abu da gwanda a yi maka wakilin mai unguwa unguwa. Allah wallahi, tunda har wannan kujerar ma ita ta tunzura ka kake yi wa gaya wa mai gidanka wanda ba taimakon da bakin ka faɗa bai ma ba, ka kalle shi ka ce masa wai sarki a wutar jahannama. Ai Allah ba abun wasa ba ne wutar jahannama, kai ka san wutar jahannama kuwa. Saboda haka ba abun mamaki ba ne ba. Lokacin gwamnatin sa an samu tseko iri-iri. Ba zan manta ba, a kasuwar Ƙofar Wambai akwai baiwa Allah, akwai matar da ta yi ɓatanci ga shugaba. Abun ya mutsa hazo, yara suka ɗau doka a hannunsu, ba ma goyon baya. Amma ne ya tattara jama'a, ya je da manya, aka je garinsu, aka ba ta haƙuri, ya biya diya, ya ɗau nauyin karatun 'ya'yanta, ya kaza, ya zo aka sa aka yi ta kama mutane wanda ma ba su suka yi laifin ba, sai ya faranta musu. 'Yan Kano, ku ce alhamdulillah. Ran da za a yi auren nan na zaurawa, za ka ga yadda jihar Kano za ta yi inda ka san ranar Idi. Za ka ga amare sun sa kayan atamfofinsu da mayafansu jajaye, za ka ga angwaye sun sa fararen kaya da jajayen hula. Za a je an ɗaura aure a 44 local government, a tafi gidan gwamnati a yi walima da gwamna, ga gwamna, ga DG na Hizba, ga kwamanda, ga ACG, ga kwamandoji 44 local government. Wato mutanen Hizba sai ka yi mu'amala da su za ka gane mutane ne nagari, mutane ne masu da'a, masu mu'amala. Kuma da wannan dama zan daɗa kira ga duk mai kishin musulunci da kishin hani ga mummuna da umarni ga kyakkyawa, to ya jinjina wa Hizba. Kwana biyu na ga an ɗan yi wasarere saboda hankalin Hizba ya yi kan wannan auren 'yan gata. To idan an gama, ina gaya duk dakarunmu na Hizba cewar da a ci gaba a ɗaura ɗamara, ba za mu yarda da wanda zai fakaice da wannan ya nemi ya ci mutuncin wani mutum ƙwaya ɗaya ɗan Hizba mu ƙyale shi ba. Haka kuma ba za mu yarda da ɗan Hizbar da zai shiga rigar Hizba ya ci mutuncin ɗan gari mu ƙyale shi ba. A'a, kowa ya zauna a yanda ya. Dakarun Hizba suna ƙoƙari iyayensu, suna aikinsu wanda ya dace, hani ga mummuna, umarni ga kyakkyawa. Duk wani gurin joyin joyin da ake zuwa ana yin wasu abebaɗai da ba su dace ba, dama mu abin da muka ce cewa abin da ido ya gani da abin da zai yaɗu ga al'umma shi muke so a daina bayyana baɗala a sarari. Dakarun Hizba suna ƙoƙari. Ni ina ɗaya daga cikin hukumomin sa ido a ƙungiyar Hizba wa'inda ba uniform muke sawa ba, amma mun gano ɓarna za mu sanar. To mun mu muna da yawa. Yan Hizba masu farin kaya, ina daɗa yaba muku aikin ku, a ci gaba da kawo rahotanni na duk wani gida da ake baɗala ko wani joyin ko wani guri da ake wani abu, a kawo bisa tsari. Kwamanda a zo a sanar da shi, ƙofa a buɗe take, a fita a je dan ci gaban gwamnatin jihar Kano da mutanen jihar Kano da addini a jihar Kano da al'adunmu. Ba za mu yarda da wa'insu su fakaice a dinga lulluɓawa kura fatar akuya ba, sai mun daki cikinta ta ce hu, mun gane kura ce. Saboda haka ina yaba duka 'yan Hizba na jihar Kano, ƙauye, birni da ƙauye. Ranka ya daɗe jarida, ba sai kai mun tambaya ba cewa wai ni dan Hizba ne. To ai na gaya ma duk ɗan Kano mai kishin musulunci ai dan Hizba ne. Menene ma aikin Hizba ne? Shine hani ga mummuna, umarni ga kyakkyawa. Kuma alhamdulillah yan Hizba suna ƙoƙarin kawwame kansu. Kaga mutum yana Hizba, ba za ka same shi a wani guri da ake baɗala ko ake wani abu na ba daidai ba. In ka gan shi to security ya zo ko kuma zuwa yayi an ya zo yin aiki. Saboda haka muna yaba duk kwamandojinmu na Hizba. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Sharuwa Buta Bule,